Misri shine zai gabatar mana da wa'azi a halin yanzu. Kafin isowarsa, zan gayyato Alaramma Ismail Salihu daga Darul Hadis, zai zo ya ci gaba da karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma kafin isowar malam. Alaramma, falyatafaddal mashkuran ma'juran. Darul Hadith Kurgui. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي. صدق الله العظيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wadda ya haɗa fuskokinmu a wannan unguwa, a wannan ƙofar gida na ainihin wato uba Malam Talhatu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kansa. Yau 25, na fi kyautata zato ya zamo haka, 25 ga watan 12 cikin watannin Musulunci a shekara ta hijira, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wadda ya daidai da 4 ga watan 8 miladiya na Annabi Isa in ya tabbata 2021. Da har na ji kamar alaramma zai yi zamansa, domin abin da na so tsaraba ce, na so ainihin muraba, ba doguwar abin nan ba ne ko ba dogon karatu ba ne. Kamar yadda ake gani, ga wani littafi nan a hannuna wadda yake mai ɗan shafuka ɗan kaɗan, shafi 47 ne da bakwai a da takwas. Sunan wannan littafin Maza Qaddamta Lidinillah, me ka gabatar wa addinin Allah.
Marubucin wannan littafi shine Abu Ahmad Muhammad bin Hassan Al-Misri Al-Mansuri. Wanda ya bani wannan littafi shine wani Malam Adam. Ba ni da cikakken sunansa, amma na san malam zai sani. Malam Adam yana karantarwa a Nasarawan Toto. Ya gabatar da fefa a tak abin nan zaman da KCDA suka hada a kan Kurgwi da masarautar Kurgwi. Ina ji za a iya tunawa idan na faɗi haka. Malam Adamu lecturer ne. Ranar Lahadi, a ranar Juma'a, mun gabatar da wa'azi na matasa a garin Nasarawan Toto, wadda Malam Adam yana daga cikin waɗanda suka halarta, kuma aka jinjina aka yaba ma ƙoƙarinsa. Malam Adam ɗan Kurgwi ne. Bayan an idar, da ikon Allah na bi shi har gida, muka zauna muka tattauna bayan kyakkyawan tarba da ya yi da jin daɗin ziyara da na kai mai. Maudu'in da muka gabatar shine maudu'i ne akan abin da ya shafi matasa, gudunmawan matasa ga ainihin wato addinin Musulunci. Da haka da muka dawo muke tattaunawa, sai yake mun bayani, yake cewa akwai wani littafi, sunan littafin Maza Qaddamta Lidinillah. Yake cewa yana ganin wannan karatu da na gabatar, wallahi da a ce yadda ya ji karatun ya tafi, yana sake bani shawari in nema wani littafi don Allah a gabatar wa matasa wannan littafin. Na ce wani littafi? Sai ya ambata mun wannan littafin. Na ce ba ni da shi. Da ikon Allah ya shiga cikin gida sai ya ɗauko littafin, ya ce don Allah a karantar da wannan littafin ga matasa. Na ce ko insha Allahu za a yi haka. Don haka shugaban da'awa na ƙaramar hukumar Nasarawa sai shi ma buƙaci littafin, sai na bashi, ya je photocopy, ni sai na riƙe photocopy na bashi asali. Da ikon Allah karatun da zan bayar tsaraba ne wadda shi Malam Adam, wadda yake ɗan Kurgwi, ya ba da tsaraban shi ga mutanen Kurgwi. Da ikon Allah na ga dacewa zan ba da summary, dunkulallen saƙon da wannan littafi yake ciki. Da ikon Allah marubucin littafin na san shi, mutum ne wadda yake mai ƙoƙari, wadda da ikon Allah idan zai shigo birnin Alƙahira na ƙasar Masar ya gabatar da hutuba, zuwa ake a kwana tun ranar Alhamis, domin wanda ya sake alfijir ya fito ba a cikin masallacin da zai samu wurin zama ba. Muhammad Hassan Abu Ahmad ina cikin garin Masar, ya samu wato daraja na kasance na abin nan na matakin karatu na dakta a cikin garin Masar, wadda wannan neman dakta ɗin da Muhammad Hassan ya yi shekaru ne aru-aru, saboda matsala na kasancewar shi Ahlus Sunna mai da'awa, da ikon Allah ya ta samun matsaloli wurin a yi munakashin shi a matsayin dakta. Dan uwa Ustaz Zakariya, Allah ya dora mai son Muhammad Hassan. Ni dai ban tashi na shiga cikin hall ba, a cikin makarantar mu ne, amma Malam Zakariya ya halarci lokacin da aka mai wannan munakashin. Ba masaka tsinke. Shi profesan da ya mai wannan munakashan ya bayyana cewa wallahi shi yana gani daraja ne, wadda ƙarshen daraja ne yau a ce shi ne ya mai wannan munakashan. Don haka yana alfahari da haka. Ma'ana wannan littafin abin da malam yake cewa, me ka gabatar wa addinin Allah? Ka ji tambayan zuwa gare ka ne kai mai sauraro. Ni ma da nake faɗa in ji ni ne mai sauraro ko mai faɗa, me na gabatar wa addinin Allah? Alal aqal Malam Adam da ya bayar zaka iya kidawa yana daga cikin abin da ya gabatar da wa addinin Allah gudunmawan wannan littafin da ya ce a karantarwa matasa. Shi ma abin da ya gabatar wa addinin Allah ne. Malam ya yi bayani a cikin wannan littafin yake cewa idan ka dubi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani, sa'annan ka dubi al'ummar manzon Allah a waƙi'i yanzu a ƙasa ba a Ƙur'ani ba, sai ka ga kaman akwai tifka da warwara, kaman ba wancan al'ummar da aka faɗa a cikin Alƙur'ani suke rayuwa a ban ƙasa ba.
Sai yake cewa saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi al'ummar Annabi Muhammad, yake cewa kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ya isa ka koma suratul Baqara, malam ya sake kawo faɗin Allah wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Hasbu. Wayannan ayoyi guda biyu da makamantansu malam ya kawo a cikin littafin. A cikin littafin Allah cikin suratu Ali Imran da malam ya karanta na farko, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuntum, ku ɗin nan al'ummar Annabi Muhammad, sahabbai su ne al-mukhatabuna bil awwaliyya a karan farko su aka fuskanta. Ana nufin al'ummar Annabi Muhammad gaba ɗaya, kun kasance ku ne fiyayyen al'umma wadda aka fitar wa mutane, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaba ya ce ku ne kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Dukkanin al'ummar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddari suka taki duniya, wadda suka fi shi alkhairi, suka fi su alkhairi gaba ɗaya, su ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, mun sanya ku kun zamo ku ne zaɓaɓɓun al'umma. Ma'anan wasata zaɓaɓɓun al'umma. Don haka wannan kenan sifan mu kenan a cikin Alƙur'ani. To amma yanzu a zamanin nan da muke ciki, ina khairiyan, ina alkhairi, ina fifiko da muke da shi akan shauran al'ummar da suka gabace mu. Kuma wa'innan al'umma da aka ce ku ne zaɓaɓɓu, ku kuka fi alkhairi, ana magana ne akan ummatul ijaba, ba ummatul da'awa ba. Al'ummar manzon Allah wa'inda suka amsa kiransa, kamar ni da kai da muke musulmai masu imani da saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Ka haɗa duniya gaba ɗaya, ka kalli al'ummar manzon Allah a mataki na duniya gaba ɗaya. Mun zamo ƙasƙantattu, bayan a da can mun zamo mu ne mafifita, maɗaukaka, masu izza, masu buwaya. Mun zamo jahilai, bayan a farkon lokaci mun kasance ainihin wato me? Mun kasance mu ne malamai, mu ne masana. Ina cewa a yanzu mun zamo jahilai, mun zamo ƙasƙantu, a da mun zamo, ban ce sun zamo ba, domin al'umma ce guda ɗaya. Sashin mu, sashin ta yana ƙarfafan sashi, don haka al'umma ce guda ɗaya, amma farkonta cikin alkhairi, a ƙarshe kuma cikin taɓewa, cikin ƙasƙanci. Farkonta cikin ilimi, a ƙarshe kuma cikin jahilci. Su sahabban manzon Allah da waɗanda suka biyo su da kyautatawa cikin ɗaukaka da ilimi, mu kuma yanzu cikin jahilci da ƙasƙanci. Ka iya cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisi da Abu Dawud ya rawaito, hadisin Thauban maula Rasulillah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya kusa wani lokaci an tatada'a alaikumul umam, al'ummu wadda ba ku ba a zamanin da muke rayuwa ɗin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a samu wasu al'umma kamar al'ummar Yahudawa, al'ummar Nasara, za su zo su yi cucurundo akan al'ummar manzon Allah da suka amsa kiransa. Ya zama cewa suna muku ɗauki ɗaiɗai. Manzon Allah sai yake cewa kamar yadda ƙartai majiya ƙarfi suke haɗuwa akan kwanon abinci. Kuma idan wannan lokacin ya zo, manzon Allah yake cewa za a cire kwarjininku a zukatan wa'incan al'umma. Da Yahudawa da Nasara idan aka ce sahabban manzon Allah, wallahi sai gabansu ya faɗi. Amma yanzu fa kai ne ƙila idan aka ce maka Yahudawa sai ka ji gabanka ya faɗi. Don haka an samu akasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka sako ne wanda yake cikin wannan littafin.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa akwai lokaci da zai zo da za ku zamo haka, za a dinga yi muku ɗauki ɗaiɗai, ba ku da kwarjini a cikin mutanen da ba ku ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa lallai wannan lokacin idan ya zo, har ma za a samu akwai lokaci kamar yadda ya zo a wani ruwaya, ina ji na ruwayan Abdullahi bin Amr bin al-As. Manzon Allah yake cewa saboda me kun bar addininku, za a samu wasu tsiraru daga cikin ku malamai zaɓaɓɓu su ɗaga hannu su roƙi Allah, amma Allah bai zai amsa muku ba. Ɗemuwa ya kama ku. Sahabbai suka tambayi manzon Allah a hadisin Sauban din suke cewa ya ma'aikin Allah, irin wannan haɗuwan da za a yi mana, wai saboda mun zamo ‘yan kaɗan ne a wannan lokacin ko me ya faru? Manzon Allah yake cewa bal antum kathir, a'a kuna da yawa, amma taron ku kamar misalin kumfan teku ne kawai, wadda idan teku ya zo da ruwa ko ruwa mai gudu ya zo zai zo da kumfa, ka zaci cewa kumfan ne daga sama har ƙasa, ka zaci cewa kumfan zai ɗore, amma da iska ya kaɗa da ikon Allah sai kumfan ya baje, ya zamo babu shi babu labarinsa. To haka irin wannan yayi da teku yake zuwa da shi, haka manzon Allah ya siffanta mu da shi. Don haka yanzu al'amarinmu kamar yadda wannan hadisin ya siffanta, amma kuma a da can ko yadda Allah ya siffanta mu a Ƙur'ani, mu ne mafifita, mu ne muka fi alkhairi, mu ne zaɓaɓɓu. Me ya janyo haka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa saboda me? San duniya da tsoron mutuwa ya yi yawa a zukatanmu, shi yasa sai aka cire kwarjininmu a zukatansu, muka zamo ba mu da kima, ba mu da kuma tasiri. Wannan kuma shine halinmu. Da haka idan ka gane haka, son duniya da tsoron mutuwa, ma'anan son duniya ɗin nan da tsoron mutuwa, an bar addinin musulunci a gefe. Yanzu damuwanmu, hammunmu shine a tara duniya, kuma ba a so a mutu saboda ba a kyautata alaƙa da Allah ba, ba a yi aikin da za a samu kyakkyawan sakamako ba. Shi yasa kowa yana jin tsoron ya mutu. Mutuwan nan dole ne, abin da ya zama dole babu makawa kamata ya a sallama, amma saboda an san ba a yi tanadi ba, kowa yana jin tsoro. Ga san duniya wadda galibi shi ya shagaltar da mu. To wannan mai littafi yake cewa to kai ɗin nan ga siffa kaji, me ka gabatarwa addinin Allah? Ni ma me na gabatarwa addinin Allah? Wani sai ya zaci cewa wai lamarin addinin nan, ciyar da addinin nan gaba da samarwa addinin musulunci kwarjini da izza da buwaya a idon wadda ba musulmi ba, yana ganin cewa aiki ne kawai na malamai, domin su ne za su zo su karantar, shi kawai haka ya ɗauka. A'a wallahi dukkaninmu gaba ɗaya muna cikin jirgin ruwa ne guda ɗaya, muna cikin kwale-kwale ne guda ɗaya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta a wani hadisi a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Nu'man bin Bashir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin ku ko misalin wanda yake tsayuwa akan dokokin Allah, yake bin dokokin Allah, da misalin wanda ya kawar da kansa daga dokokin Allah, misalin ku kamar misalin wasu mutane ne wadda suke cikin kwale-kwale, suka yi ƙuri'a. Kwale-kwalen irin mai hawa sama da ƙasa ne, wasu suna ƙasa wasu suna sama. Sun zauna suka yi ƙuri'a, sai wasu suka dace suka ci sama, su za su zauna a sama, wasu kuma suna ƙasa. Don haka waɗanda suke ƙasa ɗin nan, idan kishin ruwa ya kama su, sai su haura sama, sai su je su ɗebi ruwan daga ta sama. Sai suka soma tunani, kai kamar mun dami waɗanda suke saman nan, tun da ƙuri'a aka yi su ne a sama mu ne a ƙasa, to ya kullum muke haurawa sama muke damun su? Suka ce kawai yanzu abin da za mu yi, kada mu dame ku ku mutanen sama, mu da muke ƙasan nan idan kishin ruwa ya kama mu, za mu huda wannan kwale-kwalen ne kawai, in ruwa ya ƙulƙulo sai mu ɗiba mu sha kawai. Manzon Allah ce idan na saman nan suka bar su dan su ƙula su ɗiba ruwan ba sai sun hauro ba, to shikenan za su halaka gaba ɗaya. Amma idan suka hana su ƙula kwale-kwalen, dukkaninsu gaba ɗaya za su tsira. Don haka misalin mu ni da kai, mu ne mutanen nan da suke cikin kwale-kwalen nan, wasu suna ƙasa wasu suna sama.
Idan muka haɗa kai mu tsira gaba ɗaya. Idan muka ƙi jiye wa juna, muka ƙi yin aiki da abin da juna ke gaya mana, muka ƙi taimakan junanmu, gaba ɗaya sai mu halaka gaba ɗaya. Don haka dukkaninmu gaba ɗaya muna cikin kwale-kwale ne guda ɗaya. Me ka gabatarwa addinin Allah? Me na gabatarwa addinin Allah? Yaya magabata suke? Malam ya kawo wasu misalai yadda ya kamata mu rayu, musamman da muke cewa Ahlus sunna. Kai ka faɗaɗa dukkanin musulmi gaba ɗaya, da wadda yake karkata zuwa ga sunna da wadda ma ya bauɗe ma sunna gaba ɗaya, dukan mu muna cikin wannan kwale-kwalen. Me muka gabatarwa addinin Allah? Magabata kowa yana jin shigan shi musulunci to fa ya ɗauki wani nauyi ne a kansa wanda ya zama dole ya sauke. Don haka haka kai ma mu ma na yanzu da ni da kai, dole ka ji cewa kasancewanka musulmi, me ka gabatar wa musulunci? Ko kawai kana so kai ka ci amfanin musulunci, musulunci ba zai ci amfanin ka ba? Zan ba da wasu misalai guda uku idan Allah ya sa da lokaci, wadda dukkanin misalan suna daga cikin littafin da malam ya kawo ya bayar. Malam ya ba da misali ga sahabi Sayyidina Abubakar, Abubakar ɗan Siddiq, khalifan manzon Allah na farko, wadda shine mafi alkhairin al'umman manzon Allah gaba ɗaya. Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq, da me nace? Na'am, Abubakar Siddiq dan Abdullahi ibn Abi Quhafa, ko Abdullahi ibn Abi Quhafa sunansa kenan. Na'am, Sayyidina Abubakar yana daga cikin wa'inda suka musulunta a karan farko cikin maza gaba ɗaya manya. Sayyidina Abubakar shine na farko. A lokacin da ya musulunta, ya zo ya furta kalmar shahada daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyidina Abubakar sai ya ji cewa yanzu tun da ya musulunta, manzon Allah ƙoƙari yake isar da da'awan nan, shi ma nauyi ya hau kansa. Kwana ɗaya tak Sayyidina Abubakar daga da musuluntansa, sai gashi nan ya dawo wurin manzon Allah daga da jigajigan mutane guda biyar. Dukkan mutanen nan guda biyar dukkaninsu an musu albishir da aljanna kafin su bar duniya. Su ma ya kawo tsoron manzon Allah, su ma sun karɓi kalmar shahada. Kwana ɗaya tak. Da ni da kai shekarunmu nawa musulunci? Wa'azi nawa muka ji? Shi abin da ya karɓa daga manzon Allah kalmar shahada kawai, amma ya je ya kawo mutum biyar sun musulunta. Wa'innan mutum biyar ɗin nan akwai Sayyidina Usman bin Affan, akwai Zubairu bin al-Awwam, akwai Talha, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas. Dukkaninsu gaba ɗaya Sayyidina Abubakar shi ya kawo su suka musulunta kwana ɗaya tak da shigowansa musulunci. Da ni da kai ne muka gabatarwa addinin Allah a shekarunmu? Sayyidina Abubakar kwanansa ɗaya tak, kaji kaɗan daga cikin abin da ya gabatarwa addinin Allah. Sayyidina Abubakar shi ne mutumin da babu wani cikin sahabbai gaba ɗaya wadda alkhairi ya tattara a cikin gidansa irin Sayyidina Abubakar. Mahaifinsa Ibn Abi Quhafa ya musulunta, matarsa Ummu Ruman ta musulunta, ‘yarsa Asma bintu Abubakar ta musulunta, ‘yarsa Aisha ta musulunta, Abdullahi ya musulunta tun Sayyidina Abubakar yana da rai. Dukkaninsu sun musulunta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bai tsaya nan ba, Sayyidina Abubakar ya fansar da rayuwarsa don kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duka wannan kaɗan ne daga cikin abin da Sayyidina Abubakar ya gabatar wa musulunci. Kai hadiminsa, kukunsa, boyi-boyin gidansa, Amir bin Fuhaira, shi ma Sayyidina Abubakar ya kawo shi ya karɓi musulunci. Ana nan ana nan, bai tsaya akan haka ba, ya sake komawa Abi Ubaida ibn Jarrah, shi ma ɗaya daga cikin wanda aka yi ma alkawari da aljanna cikin mutane 10, shi ma Sayyidina Abubakar ya kuma kawo shi, shi ma ya musulunta. Kai me ka gabatar wa addinin Allah? Na'am, kaɗan daga ciki. Don haka ka gane cewa wanda ya kwana ɗaya ya kawo mutum biyar, Kai kuma shekarunka nawa a musulunci? Me ka kawo ma musulunci? Wani ci gaba ka kawo ma musulunci? Ni ma wanne na kawo ma musulunci? Mu je gaba. Akwai sahabi da ake kira Tufail bin Amr. Tufail bin Amr mutumin ƙasar Yaman ne, ɗan ƙabilan Daus. Ya taso daga Yaman ya zo ya karɓi musulunci a wurin manzon Allah a garin Makka. Kafin ya karɓi musulunci ya shigo garin Makka, sai Ƙuraishawa manya-manyansu suka gane wannan ɗan ƙabilan Daus ne ya zo, kuma ga lokacin aikin hajji yayi. Don haka sai suka je suka same shi, kamar yadda ka san abin da ainihin wato arnan duniya ko arnan yamma suke yi ma musulunci, suke shawwaha su ɓata ainihin hoton musulunci da musulmai. Sai suka je suka same shi, ya Tufail, lallai ka san mu dai 'yan garin nan ne, wannan mutumi da yake da awan cewa shi annabi ne, ya zo ya raba uwa da ɗanta, ya raba mata da miji, ya raba iyaye da 'ya'yansu. Yake cewa ka san mun fi ka saninsa, muna maka umarni kada ka saurare shi, kada ka saurare shi, yana da zaƙin baki, maganansa kamar sihiri, in ka ji zai maka tasiri. Ahlus sunna ba haka ake ce muku ba?
Kwarai kuwa.
Don haka Tufail bin Amr yake cewa wallahi har sanda na ji cewa kai sun sanya mun kyaman wannan mutumin. Yake cewa na nemo auduga na sa a kunne na, na toshe kunnuwa na saboda kar in ji komai daga wannan mutumin. Yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ana ce muku iya gudun ku iya ladan ku. Don haka Tufail yake cewa sai ya tafi Ka'aba, sai ya karo ga manzon Allah can, ya hangi ga mutumin can, fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Yake cewa sai na ga sallan ba irin namu sallan da muke yi ba ne, wannan sai yasa nake ta kallonsa. Yake cewa sai abin da yake karantawa sai ya shiga kunne na, sai na ji wani irin magana da ban taɓa jin kyakkyawan magana irinsa ba. Sai na ce ya Tufail, anta labibun sha'ir. Yake cewa kai ɗin nan mutum ne mai kaifin basira, sa'annan kai mawaƙi ne, yanzu ba za ka iya tantance kyakkyawa daga mummuna ba. Yake cewa wallahi sai na cire wannan audugan a kunne na, sai na saurare shi sosai, sai na ji ban taɓa jin magana irin mai kyau irin abin da manzon Allah yake faɗi ba. Yake cewa ban iya haƙuri ba, sai na je kusa da shi, na ce ka biji, ya ce manzon Allah ya bijiro mai da musulunci. Manzon Allah ya mai bayani, ya ce bai taɓa jin abu mai kyau mai daɗi irin musulunci ba. Yake cewa ina shaida maka cewa na karɓi musulunci. Ba wannan ba, me Tufail ya gabatar wa addinin Allah? Da haka sai ya fuskanci manzon Allah yake cewa ya ma'aikin Allah, ni dai ka san ni kuma ka san mutane na ba musulunta suka yi ba. Don haka da me kake mun umarni? Ka yi mun umarni mana da wani saƙo zuwa ga mutane na. Nan take ya ɗauki saƙon musulunci ya shiga ƙasarsa cikin ƙabilansa na Daus. Da ikon Allah bai bar Daus ba sanda ƙabilansa gaba ɗaya suka musulunta. Daga cikinsu akwai Abu Huraira, shine rawiyatul Islam, wadda shi ya rawaito hadisi cikin sahabbai gaba ɗaya ba wadda ya rawaito hadisi irin Abu Huraira. Dukkanin ayyukan ladan Abu Huraira suna cikin mizanin ladan Tufail bin Amr. Cikin abin da ya gabatar wa musulunci, ni da kai me muka gabatar wa musulunci? Abu Huraira ya rawaito hadisai masu tarin yawa. Aƙalla wani magana yana cewa Abu Huraira ya rawaito hadisi 5474, duka hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasa da shekara 4 da ya musulunta. Ya musulunta hijiran manzan Allah yana ainihin shekara 6 ina ji. Na'am, Sayyidina Abu Huraira ya taro irin wannan hadisin da ni da kai muna karanta mu ce Abu Huraira ya rawaito daga manzan Allah. Abin da muke karantawa daga Abu Huraira muke aiki da shi daga Abu Huraira, ya ladan abu ladan mu za a ɗauki irin wannan a sa a ladan Abu Huraira, na Abu Huraira a tattara a sa a ladan wa Tufail bin Amr.
Kamar yadda na dukkanin al'ummar musulunci gaba ɗaya suna cikin ƙwaryar ladan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaɗan daga cikin abin da Tufail bin Amr ya gabatar wa musulunci, ni da kai me muka gabatar wa musulunci? Misalai suna da yawa, musamman ku 'yan uwa matasa. Zan ɗan fita kaɗan in kawo wasu misalai wadda suka shafi matasa. Cikin matasa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan da zan faɗa baya cikin wannan littafin, baya cikin tsarabanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, galibin waɗanda suka isar da saƙonsa matasa ne, matasa ne. Zan ba da labari akan wasu matasa guda biyu ko guda ɗaya, domin saƙon suna da yawa. Matashi guda ɗaya da zan ba da labari akan shi shine Miqdad bin Amr. Miqdad bin Amr, na san an fi sanin shi da Miqdad bin al-Aswad, wadda Aswad shi ya tabanni wa Miqdad. Daga baya aka shafe wannan sunan, ana yin amfani da sunan mahaifinsa Miqdad bin Amr. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan sahabbai bayan hijira, yana shawari akan yaƙin Badar, ga kafila ta Abu Sufyan. Don haka ku sahabbai, menene shawarinku na a fita yaƙi akan wa'innan mushirkan da suka hana mu sakat wurin gabatar da addinin Allah? Miqdad bin al-Aswad ko Miqdad bin Amr sai ya kintsa, ya san idan aka faɗi magana wadda ya kama zukata, to shaura da ikon Allah za su yi mai mubaya'a, za su ansa, za su tafi akan abin da aka faɗa. Sai ya kintsa ya zamo shine na farko da zai soma magana. Amma da ikon Allah, Sayyidina Abubakar sai ya riga shi, ya faɗi alkhairi, manzon Allah ya yi murmushi. Amma alaman manzon Allah yana nuna har yanzu yana buƙatan jin wani abun daga sahabbai. Sayyidina Abubakar yana zama, Sayyidina Umar ya sake tashi, shi ma ya faɗa ya kyautata. Yana zama, Miqdad bin al-Amr yake cewa ba zan bar na uku ba, sai ya miƙe, sai ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ka ji ya kai matashi, ka ji abin da Miqdad yake faɗa. Yake cewa ya Rasulallah, la naqulu laka kama qalat banu Isra'ila li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, bal naqulu idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Yake cewa ya ma'aikin Allah, wallahi ka sani ba za mu gaya maka kamar yadda banu Isra'ila suka gaya wa Annabi Musa ba. Me banu Isra'il suka gaya ma Annabi Musa lokacin da Annabi Musa ya gaya musu umarnin Allah na su fita su yaƙi? Suka ce ya kai Musa, kai da Ubangijinka ku je ku yi yaƙi, mu dai muna zaune yadda ka gan mu ɗin nan. Yake cewa Musa habbai ba za mu muna na ladabi gare ka ba, za mu gaya maka irin wannan ba, sai dai mu ce ya kai ma'aikin Allah, kai da Ubangijinka ku je ku yi yaƙi, mu ma muna tare da ku a matsayin mayaka. Yake cewa wannan abin da za mu gaya maka. Yake cewa ya ma'aikin Allah, ka sani wallahi law khudta bina al-bahr, da zaka ainihin wato ko yake cewa law khudta bina, yake cewa ila barqil ghamad, inda a ce zaka tashi ka kutsa tare da mu zuwa wani wuri da ake kira Barkil Ghamad, wani wuri ne wanda yake tsakanin shi da Makka kilomita 560. Yake cewa inda zaka kutsa ka je wurin Red Sea, ka je ka shiga, yake cewa lajaladna ma'aka, wallahi da zaka ga ainihin wato ƙarfi, ainihin wato kuzari, za mu ainihin tafi mu yaƙi tare da kai. In za ka shiga tekun, wallahi ya ma'aikin Allah, za mu shiga tare da kai. Sir bina ala barakatillah, ka tafi da mu kawai. Wannan shine ƙarfafa gwiwa wurin tafiya da yaɗa musulunci. Ni da kai a matsayinmu na matasa, ga Miqdad bin al-Amr, ga gudunmawansa ya ƙarfafa gwiwa yana faɗin haka, manzon Allah ya yi murmushi, manzon Allah ya sake kallo, sai aka samu za'imul ansar Sa'ad bin Mu'az, shi ma sai ya tashi, yake cewa ya ma'aikin Allah, shi ma matashi ne a sannan, yake cewa ya ma'aikin Allah, inna amanna bika wa saddaqnak, Yake cewa lallai mun yi imani da kai, mun gaskata ka, wa shahidna ala anna ma ji'ta bihi huwa alhaq, mun shaida lallai abin da ka zo da shi gaskiya ne ya ma'aikin Allah. Sa'ad bin Mu'az ya faɗa wa ainihin manzon Allah, kafin ya faɗi wannan yake cewa ka annaka taqsudana ya Rasulullah, kaman dai kana so ka ji daga gare mu ne. Sai ya gaya mai mun yi imani da kai, mun yadda abin da ka zo da shi gaskiya ne. Yake cewa wallahi da sannu ya ma'aikin Allah, Allah zai nuna maka game da mu abin da zai faranta maka rai, idon ka yayi sanyi. Yake cewa ka sani ya ma'aikin Allah, mu mutanen Madina mutane ne masu haƙuri ƙwarai wurin gamuwa da abokin gaba, masu gaskiyan haɗuwa. Don haka mu je ya ma'aikin Allah. Manzon Allah ya yi murmushi yake cewa ku tafi wa abshiru, siru wa abshiru, ku tafi kawai a tashi yanzu a dosa, ina kuma muku albishir da cin nasara. Wayannan su ne matasa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai a matsayinka na matashi, wani gudunmawa kake bayarwa, wani ƙarfafa gwiwa kake bayarwa wurin ci gaban wannan addinin? Wayannan mutane da na ambata ba sa cikin tsarabanku. Tsaraba da zan ƙara daga cikin wannan na wani da ya gabatar da ainihin wato wani irin hidima wa addinin musulunci, ya zama abin alfahari, domin wani yana tunani, to ni iri na wadda ake gani na lalatacce, ni da ake gani na ba ni da ilimi, ni da ake gani na ba wani komai ba, me zan gabatar wa addinin Allah? Kana da naka daurin, kana da abin da ya kamata kai ma ka ba wa addinin musulunci. Ga wani can cikin sahabbai, wani can ake kiran shi Abu Mihjan, afwan, sunan shi Abu Mihjan. Waye Abu Mihjan? Wani mutum ne wadda a cikin sahun sahabbai ake ganin shi kaman wani lalatacce lalatacce, domin Allah ya jarrabe shi da shan giya. Abu Mihjan yana cikin sahun yaƙi da aka fita na Qadisiyya. Jagoran yaƙin shine Sa'ad bin Abi Waqqas. Abu Mihjan ana cikin sahun yaƙi, ka suranta Abu Mihjan an san shi gwarzo ne, amma sai gashi nan an kawo shi yana cikin maye. Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa ku sa shi a mari a ɗaure mun shi, muna cikin ƙasan abokan gaba ne, la tuqamul haddu fi ardil adu, ba a tsayar da haddi a cikin ƙasan abokan gaba, ku ɗaure mun shi sai bayan yaƙi mun bar ƙasan abokan gaba ko mun ci nasara za a zartar da hukuncin Allah a kansa. Aka kama shi aka ɗaure shi. Sa'ad bin Abi Waqqas a matsayinsa na jagora komanda ya ja runduna an tafi yaƙi. Abu Mihjan yana zaune, ga matan Sa'ad bin Abi Waqqas Salma tana zaune, ga Balqa wani doki ne na Sa'ad bin Abi Waqqas yana ɗaure. An kaura rundunan Allah, maza sahabbai sun kaura da abokan gaba makiya Allah. Abu Mihjan yana jin ƙaran takuba, yana jin ƙaran dawakai, ƙugin dawakai, yana ji ana fafatawa.
Allahu
Sai tsumunsa ya motsa, sai yake cewa ya Salma, ya kira ta, hallaki ila khairin, shin ko zaki wani aiki na alkhairi? Take cewa wa mata, wani irin aikin alkhairi ne? Sai yake cewa an tukhallini la ilaha illallah. Yace ki bar ni in shiga cikin abokan gaba ratsa, na nike alkawari idan Allah ya bar rayuwana wallahi zan dawo da kaina in shiga cikin marin nan har shugaba ya zo ya tarar da ni a ciki, amma ba zan iya haƙuri ga addinin Allah ana ƙoƙarin ɗaukakawa ni ina cikin mari ba. Zuciyanta ita ma sai ya kaɗo, ta tashi ta kunce Abu Mihjan. Ya ce mata a irinil balqa, ki ara mun wannan dokin albalqa. Ta ara mai. Abu Mihjan ya hau ya ɗauki takwabi ya ratsa shiga cikin abokan gaba yake, yana zubar da na damansa, yana zubar da na hagunsa, yana ainihin kiriyarin ɗin gabansa. Sa'ad bin Abi Waqqas yana can yana cewa, yana zaune akan abu mai tudu haudaj, yana kallo yake cewa wallahi ba din na ɗaura Abu Mihjan na bashi a zaune ba, zan ce wancan Abu Mihjan ne, Ba dan na bar doki na Balqa tana ɗaure ba, da zan ce wancan doki na ne. Aka ci gaba da yaƙi, Abu Mihjan yana sara yana sassaka, har sanda aka ci nasara. Yana daga cikin waɗanda suka yi sanadiyyar cin nasara. Ana karewa, Abu Mihjan sai ya dawo cikin mari da kukumi ya ɗaure kansa. Sa'ad bin Abi Waqqas ya dawo ya tarar da shi a filin daga. Matarsa Salma take cewa, ya kai mijina, kamar yadda ka faɗa, ba din karkace Abu Mihjan bane, ba din karkace Balqa bane, wallahi Abu Mihjan ne, kuma dokin nan naka ce da ake kira, dokin nan naka ne da ake kira Balqa. Abu Mihjan ya tsuma ya bani haƙuri, ya haɗa ni da Allah in bashi shi ma ya shiga sahun abokan gaba, kuma ya min alkawari zai dawo ya koma cikin mari. Da haka yanzu an dawo, Abu Mihjan ya shiga cikin mari, ya shiga cikin kukumi. Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo ya kalle shi yake cewa, ya kai Aba Mihjan, wallahi na yafe maka, ba zan tsayar da haddi a kanka ba domin bajinta da ƙoƙari da ka nuna. Me ya ansan Abu Mihjan? Yake cewa, ya kai Sa'ad bin Abi Waqqas, na rantse maka da Allah, na maka alkawari ba zan sake shan giya ba. Wannan su ne magabata, gudunmawansu shine muke cin gajiya yanzu. Kai menene gudunmawanka ma wadda za su zo gaba wurin ɗaukaka addinin Allah? Wallahi addinin nan ba a same shi cikin sauƙi ba. Yau muna karatu da yara a makaranta, muna karanta littafin sira, sai muka karanta irin cutar wanda Ƙuraishawa suka yi masahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gane cewa ba a samu musuluncin nan ta sauƙi ba. Idan sana'a ka yi, ka tara kuɗin jari, ka tara dukiya, ba za ka yi wasa da shi ba, ba za ka salwantar da shi cikin sauƙi ba. To musulunci wallahi ya fi dukiyar da ka tara, ya fi dukiyar da ka tara. Bilal ibn Abi Rabaha da Ammar bin Yasir da Khabbab bin al-Arat. Ammar bin Yasir da mahaifinsa Yasir da mahaifiyarsa Sumayya suna daga cikin waɗanda suka gamu da tsanani wadda ya fi na kowa domin addinin nan ya iso gare ni, ya iso gare ka. Kuma sun ba da wannan gudunmawan, ga addinin ya zo mun, ya zo maka, sun bayar da rayuwansu. Bilal ibn Abi Rabaha, wadda yake da wannan littafi na Khulasa na sira, ya je ya karanta ya gani, Ida'u Quraish lissahaba. Bilal akan ɗaure shi yana bawa a ƙarƙashin Umayya bin Khalaf. Me ya faru? An ɗaure shi, an sa mai igiya a wuyansa, ana jan shi a cikin yashi na Sahara, wadda malam in ka duba hamish footnote na wannan siran, abin da ya faɗa a ƙarƙashi yake cewa a yashi mai tsananin zafi wadda wallahi inda za a sa nama a kan yashin wallahi zai nuna. Haka aka sa Bilal a ciki, aka sa mai igiya, aka miƙa wa yara suke wasa da shi. Sa'annan aka ɗauko dutse wadda ya gasu aka ɗora a kan ƙirjinsa. Menene faɗin Bilal? Ahadun ahad, ahadun ahad, Allah ɗaya, Allah ɗaya. Haka ya jure Hassan da Sayyidina Abubakar ya zo ya saye shi da kuɗin da ba ta yi. Sannan ya ce masa, anta hurrun liwajhillah, na yanta ka saboda Allah, ka je ka bauta ma Allah kamar yadda Allah yake so. Amma Bilal ya jure har addinin nan ya zo mana. Daga ciki akwai Ammar bin Yasir, mahaifiyarsa Sumayya, ana azabtar da su familin gaba ɗaya domin ba su da galihu kamar yadda suke gani. Ita ce shahidiya ta farko a cikin musulunci. Aka sa mashi daga ƙasanta aka caka har ya zo sama. Mijinta yana gani, ɗanta yana gani, amma ba su ridda sun bar addinin musulunci ba, sun jure don musuluncin nan ya cin mun ya cin maka. Wannan shine abin da suka gabatarwa addinin Allah. Ni da kai ne muka gabatarwa addinin Allah? Khabbab bin al-Arat da irinsu yana da yawa. Yanzu za ka samu za a zo a ce ma wani ka sai mana ƙwan wuta domin da'awa, kana ganin cewa za ka rage wani abu daga dukiyanka. A ce ka sai mana sifika a yi da'awa, kana gani za ka rage da wani abu a dukiyanka.
Ka hana ma addinin Allah. Allah shine al-ghani wa anta al-faqir. Allah mawadaci ne, kai ne matalauci. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ciyar da addinin sa gaba, ainihin wato ko da kai ka kame. Ka fito a yi tafiya tare da kai wurin karantar da addinin Allah, kai ma ka ba da gudunmawanka, ka gabatar wa musulunci, kaki. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. In kaki, Allah shi kuma mai iko ne, zai ciyar da addinin sa gaba ko ba ni ko ba kai. Idan aka ce ka tashi ka yi ilimi, ka karantar, ka karantu, ka karantar, ina ji kake za ka hannu, ainihin wato za ka hana kanka zaman majalisa na bakin titi ne ko na gindin masallaci, kamar yadda malam ya ce, kana gani za ka rasa wannan nishaɗi. Neman ilimi akwai wahala, akwai kunci, akwai takura, akwai kaza. Ka je ka karantar, nan ma kana ganin cewa da ka je neman kuɗinka da yafi. To wallahi Allah zai ciyar da addinin sa gaba ko ba ni ko ba kai. Amma dai tambayin da ba za a fasa ba, ma za qaddamta li dinillah, me ka gabatar wa addinin Allah, me na gabatar wa addinin Allah? Malam ya daɗe ya yi tsaye, kaɗan ne daga cikin tsaraba na ainihin Malam Adam, Allah ya saka masa da alkhairi, zuwa ga ainihin wato al'umma da Malam Adam da Muhammad Hassan da duk wadda ya ainihin wato ba da gudunmawa wurin karanta wannan goro ko wannan ainihin wato guziri, mai ake cewa, tsaraba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon gabatarwa addinin musulunci abin da za a tuna mu akai a lokacin da ba ma nan. Wannan yayi daidai da wani abu. Ɗaya daga cikin ɗan gidan nan, Muhammad, wadda aka fi sani da Calamity, kullum idan aka yi zama sau da yawa akan maimaita sunansa, a ce idan ana neman kuɗi, ana so wadda zai tara matafiyan addini kuɗi, mai haƙuri, kana gaya mai baka yana maka murmushi, ni dai ba ni dan addinin Allah. Muhammad Sakalamiti, kamar yadda aka fi sani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa, shi ma ya gabatar kuma muna tuna shi da shi. Ni da kai, ma za qaddamna li dinillah? Aqulu ma tasma'un. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa billahi tawfiq, wallahu ta'ala a'lam.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari wa'azi daga bakin Dr. Haris Yusuf Al-Misri. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yafe wa juna da karɓan wannan nasiha da kuma yin aiki da shi baki ɗaya. Idan Allah ya kai mu ranar Juma'a, za mu haɗu a anguwar Rahama, ƙofar gidan Abdulsamad Galadima, a unguwar Rahama ranar Juma'a in Allah ya kai mu. Ranar Laraba kuma za mu sake komawa can unguwar waje, ƙofar gidan Bala Sabana, ranar Laraba in Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya nuna mana. Insha Allahu ta'ala, da ji ko da duba lokaci, mun zo iya daidai gaban da ya kamata mu tsaya.